Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Hutun rabin lokaci ya riske mu muna magana kan wato kalmar durru a cikin Alkur'ani, wato yadda ta zo wurare daban-daban har wuri 13. Sannan dukkan wa'annan wurare ba ta zo da ma'anar cewa ciwo ake nufi ba sai wuri biyu, wanda wuri biyun nan suna daga cikin abubuwan za mu tattauna wato cikin Suratul Anbiya, inda Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam ya ce wato wa Ayuba idh nada rabbahu anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Da Annabi Ayuba da ya kira mahalicin shi a cikin addu'a ya ce, ya Allah, cuta ta same ni kuma kai ne mai jinƙan masu jinƙai, ka bani lafiya. Fastajabna lahu, muka amsa masa kiran da yayi, fakashabna ma bihi min durrin, muka kuma warkar da shi. To nan an samu cuta kuma an samu maganar waraka. Yaya Allah ta'ala ya ba da warakan nan ga Annabi Ayuba? Za mu tattauna shi insha Allah, yana cikin muhallan da za mu yi magana. To kalma ta huɗu wadda ta zo da ma'anar ciwo a cikin Alkur'ani mai girma ita ce kalmar nusubu, wato kalmar annusubu, wato kalma ce wadda ita ma ta zo cikin Alkur'ani wurare da dama har wuri shida. Ta zo wato wuri shida a cikin Alkur'ani, amma duka kusan wuraren guda shida tana nihin gumaka ne ko kuma waɗansu abin bauta da ba Allah ba, amma a wuri ɗaya ta zo da ma'anar ciwo. Nan abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya danganta kalmar nasubu ɗin nan da gumaka, saboda ai duk abin da zai sa mutum ya shiga wuta ciwo ne, wasu kansu gumakan ciwo ne, bautata masu ciwo ne, amma sai ta zo da sunan ciwo ƙarara a wani wuri ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana da ya magana Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam, wato shi ma da ya yi roƙo, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala cewa yana cikin rashin lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Ya ce wa zukur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni masaniya shaitanu bi nusubin wa azabin. Ka ambaci bawan mu Annabi Ayuba da ya kira Allah ya ce, ya Allah, shaiɗan ya shafe ni bi nusubin, wato da ciwo. Nusub a nan shine wahala, rashin bacci, mai ciwo baya samun bacci, rashin hutu, mai ciwo baya samun hutu, rashin walwala, mai ciwo baya samun walwala. Haka dai wato kalmar ta zo da ma'anan annusub a nan ciwo, can ta zo da ma'anar dur, nan ta zo da ma'anar nusub, amma dai a wuraren nan ciwo take nufi. Wannan Alkur'ani ya ambace ta haka. To sannan sai kalman wato albala'u. Kalmar albala'u ita ma ta zo wato jarabawa. Wato Allah maɗaukin sarki ya ambaci kalmar bala'u wuri daban-daban a cikin Alkur'ani, kamar wato wurare da dama, amma dai wuri biyu ko kuma wuri ɗaya daga ciki ne Allah maɗaukin sarki ke nufin ciwo kai tsaye. Amma dai da yadda aka yi, wato duk kalmar in ta zo tana zuwa da ma'anar jarabawa, gwaji, musiba, wani bala'i, kamar yadda ya zo inna hadha lahuwal bala'ul mubin a cikin dai suratul Safat din. Wato an yi magana kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da Allah maɗaukakin sarki ya umurce shi da cewa ya yanka ɗan shi. Allah ta'ala ce inna hadha lahuwal bala'ul azim, lalle wannan mubin, wato lalle wannan jarabawa ce babba. To ai wato ma'anan bala'i din shine jarabawa. To ta zo da ma'anan bala'i bala'i cikin Alkur'ani wurare daban-daban. Shi ma dai na cikin dominin abin da za ka iya cewa wato ciwo na cikin bala'o'i, balma ba bala'in da ya kai shi. Ana iya cewa yunwa bala'i ce, ana iya zuwa kaga an yi sauri an san maganin kawai da an sha abin sha abin zai tafi. Rashi bala'i ne, da an yi samu abin zai tafi. Kamar yunwa matsayinta na bala'i, wani adam na iya kuranye ma ita. Kamar rashi na matsayin shi na bala'i, wani adam na iya zuwa ya baka wani abu shikenan abin ya zo. Amma dai ciwo, likita masani mai ba da magani da waye da uwa da uba in sun zo iya abin za su yi dai su ce mun san kaza, mun san kaza, bari a yi. Sauran mai waraka tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma a cikin sha'anin warakar haba mai iya shiga ciki sai Allah, sai dai a ba da magani abin da aka sani ko aka iya a yi, amma waraka hakikaninta tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi ma wato kalmar bala'i take fasarwa da idan an ambaci cewa Allah ta'ala ya jarabci mutum, sha'anin jarabta cikin ciwo na shigowa. Da haka in ka ɗauki wannan kalmomi, wato akwai taradufi a ciki.
Wato ai taradafat ba'duha ba'dan, sashen tana goya sashe su tafi tare. Wannan kalmomin su ne kalmomin za ka yi tsintowa a cikin Alkur'ani wanda suka zo da maganan wato ciwo ciwo a wurare daban-daban da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ciwon. Ciwo abu ne sananne, abu ne sananne wanda yana daga cikin jarabta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma bayi, wanda in dai Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta wani abu akan bawa game da sha'anin ciwon, to za ka ce wato babu mai iya kuranya wannan ciwon ga bawa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, kamar yadda ya faɗa a cikin wurare daban-daban. To wannan sai kalmar da ke kishiyanta ciwon, ko kuma kalmomi masu kishiyanta ciwon, wato kamar kalman waraka, ita ma za mu tattauna ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya maganan waraka waraka a cikin Alkur'ani da yadda ya ba da waraka ɗin. Shi ma wani abu da za mu iya kafa dalili da shi ne mu gina maganan mu a kai. Akwai kalmar bur'u, wato albur'u, ita wato kalmar bur'u, ita ma kalmar nan ta bur'u ko kuma wato abra'u ko kuma wato kalman wato bari'a ta zo cikin Alkur'ani kamar wuri 11, kamar wuri 11. Sashen kalman yana magana akan magana kuɓuta daga wani abu, wato barranta daga wani abu, wato mutum ya tsame kanshi ko kuma Allah ya tsame shi, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Misali wannan kalman wato bara'a ɗin nan, to kuɓuta daga wani abu, duk inda ta zo cikin Alkur'ani wuraren nan 11 tana magana kan kuɓuta kuɓuta, sai wuri biyu. Shi wuri biyu ta zo da maganan wato waraka ne. Wuri na farko shine cikin sura ta Ali Imrana, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da ya faɗa cewa wato anni qad ja'akum, wato inni qad ja'akum bi ayatin min rabbikum, lalle haƙiƙa na zo muku da aya daga mahaliccinku. Yace anni akhluqu min at-tini ka anni akhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfuku fihi fa yakunu tayran bi idhnillah wa ubri'ul akmaha wal abrasa bi idhnillah wa uhyi al-mauta wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, zuwa ƙarshen ayar. To nan ubri'ul akmaha wal abrasa bi idhnillah, ina warkar da wato makahi, ina warkar da wato masu cutar kuturta, amma da izinin Allah, in tashi matattu da izinin Allah. To wannan warakar yaya Annabi Isa ne Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ikon wato warkar da wa'annan nau'in marasa lafiya? Shi ma za mu tattauna shi cikin wannan sura kenan. Ya zo da ma'anar wato shi kalman warkarwa ɗin cewa wato waraka ce daga ciwo. Sannan wato ya zo a cikin suratul An'am da Allah ta'ala ya ambata ma Annabi Isa irin ni'imomin da ya bashi, ya ce wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi idni, wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi idni, wato kamar dai shigan ta'ala Imran ɗin, amma kana warkar da makafi, kana warkar da kutare, amma da izini na. Nan ma kalma ce mai ma'anan cewa yana warkarwa, warkarwa aka ambata kuma ita aka nuha. To wannan kalmar ita ma wato tana cikin abubuwan za mu shahadata a cikin maganganunmu na wannan filin. Sannan akwai kalmar shifa, akwai kalmar shifa. Ita ma kalmar shifa ɗin nan ta zo wurare da yawa a cikin Alkur'ani, amma dai duka yawanta da inda ta zo wato wuri shida ne ake danganta ta da cewa warakan nan daga rashin lafiya ne. Wuri shida ne ake danganta ta da cewa ta zo da sunan waraka na wato rashin lafiya kai tsaye, wanda har ma aka samu wato malamai magabata suna tattauna al'amarin ita wato surar ko kuma surorin wanda suka zo da shi, cewa a wuraren Allah subhanahu wa ta'ala waraka yake nufi, kuma warakar irin ta rashin lafiya na jiki.
Wanda har aka samu wani daga cikin magabata wato ya ambaci wa'annan ayoyi da suna ayatu shifa. Wannan ijtihadin shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu wani hadisi ba da wato ya ambaci wa'annan ayoyi a matsayin ayoyin waraka. Amma dai kasancewa mutlaƙin abu ne, sunayen Allah ga baki ɗaya ana roƙon Allah da su a cikin irin sunan da ya sifa da abin da bawa ke nema wajen Allah. Mai neman gafara Allah ya ambaci Allah da ya algafuru, mai neman arziki ya ambaci Allah da ya arrazzaku ko ya alkarimu, mai neman wani ƙarfi wajen Allah ya ambaci ya alƙawiyu, ya al'azizu, ya aljabbaru da sauran makamantan wannan. Ko sifofin Allah duka ana roƙon Allah da su. Hakanan kuma ana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ayoyi na Alƙur'ani a cikin abin da suka kama da abin da aka ambata a irin wannan janibin. Abin da aka ambata cikin ayar, abin da ta ba da labari da shi, ji ko gani, ɗaukaka ko martaba, gafara ko shiga aljanna, aka ba da wani labari irin wannan, to malamai sun tabbatar da ya halatta mutum ya ɗauki wannan sifar ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ita, cewa Allah ya yi mashi wannan abin da aka ambata an yi ma wani bawa daga cikin wato bayan Allah subhanahu wa ta'ala. An samu sahabi na manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, ya ce ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah irin ta dare, ya ce Annabi bai zo wani wurin da aka ambaci azaba ba face ya tsaya wurin ya nemi tsarin Allah daga azabar. Bai zo wani wuri ba inda aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala da wato rahama da kuma yadda yake ba da ta face ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wannan rahamar. To ina ga insha Allah ta'ala za mu tsaya nan a cikin wannan halka ta farko ta uku tamu, sai kuma idan mun sadu da ku insha Allah ta'ala a cikin halka ta huɗu za mu ci gaba da tattauna wato wannan kalma ta shifa din yadda ta zo Alkur'ani da kuma wato madalul nata, abin da malamai suka faɗa a kanta. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.